Yanzu da Allah mu dawo shi din mai dubun shiriritan, shi ma fa yanzu akwai wanda suka yadda suna bin sa. Ko baka fahimta ba? To yanzu su ma sai su sake ka. Ko baka zancen ba? Shi ma yanzu akwai wanda sun yadda da shi. To dalla ina aikin hankali? Saboda haka duk wanda ya ce maka saki kowa, ka rabu da kowa, to yana so ya hada ka da shaidan ne. Wanda ba shi da shaihu fa shaidanu shaihuhu. Duk wanda ba shi da shaihi, shaidan ne shaihunsa. To saboda haka menene tangardanka, me ya samu zuciyarka da wai har in an faɗi wani abu akan manzan Allah ka ce kai baka yarda ba? A wannan kam waya me ma ake nema da akidarsa? Kai dai an yi shashasha. Kawai ka fito fili, ba abin da ya hada ka da manzan Allah, ba hada abin da ya hada ka da soyayyar manzan Allah. Ka gane ko? Wai shi wannan duk masifan ba kiyayyen Shehu Ibrahim ne ya ja masa wannan bala'in. Eh, wai saki kowa. To in banda kai wawa, tsakaninka da annabi shekara 1447. To wa gaya maka annabi? Ina ma ya san waken? Abin da yake akwai, ko sahabbai kace ba ruwanka da su, addininka ba zai cika ba. Kamar zancen ko? Ai hadisin nan idan ka shiga hadisi, tunda ka yadda da hadisi, ka ji goronci da yayi ma. Wai shi in hadisi ma baya cikin sita sai ya ce ba hadisi ba ne. Na ce golo. Sunan wani a Kano wai dan dolo. Kawai zancen ko? Ah, to abin da yake magana, yanzu da Allah hadisi isinani nawa ne kafin ya isa kan manzon Allah? An wane, an wane, an wane, an Rasulullahi. To kai ka ce duk wannan an nuna ka ce ba ruwanka da su, to in ka cire su hadisin ba zai inganta ba. Laulal isnadu, ba dan isnadi ba da kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama ya ce hadisi ne. Kur'anin nan kuma daga wane, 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 wane aka karbo har zuwa kanmu. Kai yanzu inda ba malami, Kur'anin nan in ka ɗauke shi kawai za ka gan shi kamar wani Bible ne. To ba ka san shi ba. Amma sai da aka karantar da kai babbaku. Kaga wannan babbakun ya fi wanda ya koya maka babbakun nan ya fi ka, ya fi babanka. Dan ba dan shi ba da ba za ka yi hada bakin Kur'ani ka karanta ba. In shi ka ce ba ruwanka da shi, addinin ka ba zai yiwu ba. Shi yasa manzo Allah yana cewa falaisa minna, ba ni ba shi, ba ni ba shi. Man lam yuwakkir kabirana, banda ba zai girmama babba ba. Inda ya addini ba shugabanni, to ai addini ya zama shiririta. A addini daga malamai muka karɓa, malamin da muka karɓa shi ma daga wajen malami ya karɓa, wannan shi ma daga wajen malami ya karɓa. Ba dan haka ba da addini bai iso kanka ba. To in ka ce ka saki kowa, ka rabu da kowa, to ba ka da hanya da manzon Allah. Kamar ka ce ne ba kai ba ruwanka da annabi, Allah kawai ka sani. Shi ne fa yanzu abin da ka faɗa. In ka ce ba ruwanka da kowa, a saki kowa a kama manzon Allah, to kamar ka ce ba ruwanka da manzon Allah ne za ka kama Allah. Da Allah zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba yadda za a ce ka kama Allah ba tare da manzon Allah ba. To ba yadda za a yi ka samu manzon Allah ba tare da sahabbansa da tabi'ina da tabi'i tabi'ina da har wanda suka gangaro suka kawo mana addini. Ko Imam Shafi'i kace ba ruwanka da shi, kai mutumin banza ne. Imamu Ahmad kace ba ruwanka da shi, kai ba mutumin kirki ba ne. To ka bari zan ce ko? To sannan kuma kowane zamani akwai Imam Malik nasu, akwai Imam Shafi'i ɗinsu, akwai Imam kaza, Imam kaza. Manzo Allah ya ce kowane shekara 100, kowane karni akwai wanda zai zo ya jaddada addini. To dalla in muka bar su, wa za mu kama?
Kai za mu kama shashasha?